بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله، أنى يؤفكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 1 ga watan 4 shekara ta 2024. Har yanzu bayan Allah suna ci gaba da aikowa da gudunmuwa ta marayu. Alhaji Ibrahim Gaidam, Alhaji Ibrahim Gaidam ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1.
Tsohon gwamnan Yobe kenan.
Tsohon gwamnan jihar Yobe shine Alhaji Ibrahim Gaidam an Gubro. Na san shi mutumin kirki ne, matsalarsa kawai barbare ne, kamar da wannan baya da matsala.
Ai barbarci ba matsala ba ne ba.
To Allah ya masa albarka, ya wa zuriyarsa albarka, ya wa dukiyarsa albarka. Allah ya kula masa da yayansa bayan rayuwarsa.
Amin.
Da mu da shi duka Allah ya haɗa mu a fadar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ran tashin alkiyama.
Amin. Amin.
Akwai Malik Abdulaziz Ibrahim. Malik Abdulaziz Ibrahim ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000.
Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ya kai wa rayuwarsa albarka, kai wa dukiyarsa albarka.
Amin.
Akwai Rashida Tahir ko Rashida Tahir. Akwai to wannan sai mun ƙara dubawa ko sunan haka ne ko ba haka ba ne. Abin da aka rubuta Umli Wali, haka yake a rubuce? Umli, oh, kamfani ne. Eh, kamfani ba matsala, inda ba kamfani ba ne ce ko ummi ake nufi. To Umli Wali Enterprise kamfani ne. Sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, naira 40,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Rashida Tahir, Allah ya wa rayuwarki albarka. In kina da miji, Allah ya baki ya zaunar da ku lafiya, ya masa albarka. In babu miji, Allah ya baki na ƙwarai mutumin kirki. Kuma kada Allah ya baki marowaci, ya baki wanda zai rinka dan ba da kuɗin data da kuɗin anko. Wannan kamfani Allah ya masa albarka, da inda za su sa jarin su a samu riba ta halal, Allah ya gwada musu. Wasu mutane su shida sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 60,000. Ya Allah, wayannan bayi naka ka san su, Allah ka saka musu da alkhairi, kai rayuwarsu albarka, kai dukiyarsu albarka. Daga nan sai wasu bayan Allah daga masu naira 200 zuwa naira 9,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 115,800. Ya Allah, duk waɗannan bayan naka ka san su, Allah ka kwashe suka zuba aljanna firdaus ran tashin alƙiyama. A nan masallaci an miƙo gudunmuwar naira 15,600. Ya Allah, duk wanda ya sa sadakar sa a ciki, Allah ka azurta shi da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jannar firdaus ran tashin alƙiyama. Wata baiwar Allah ta aiko da gudunmuwar kuɗi wa marayu naira 10,000, kuma ta ce tana roƙo da Allah a sa ta addu'a, Allah ya shirye mata da jikokinta. To Allah ya shirye maki da wayannan jikoki naki, Allah ya sa su zama masu albarka.
Amin.
Akwai Abdullahi Abi. Abdullahi Abi ya aiko da gudunmuwa kamar haka, ya ce ga gudunmuwar naira 100,000 wa marayu, amma ya yi wa mahaifiyarsa sadaka ne. Ga wasu 50,000 ne har yanzu ga marayu, su kuma ya yi wa mahaifin shi sadaka. Ya yi wa mahaifiyarsa da mahaifin shi sadaka ta naira 100,000. Allah ya kai musu ladan. To Allah ya kai musu ladan. Allah ya lulluɓe su da rahama. Allah ya sa kabarin su ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Kada Allah ya bar kabarin su ya zama rami daga ramukan wuta. Ya ku bayan Allah, ya halatta da ya yi sadaka ya ce Allah ya kai wa mahaifansa ladan. Ya halatta. Ina fata an fahimci wannan. Ku rinƙa yi wa iyayenku sadaka idan sun riga mu gidan gaskiya. Sadakar irin wannan gudunmuwa ta marayu da sauran ayyukan alkhairi. Ku tona rijiya ko bohol a samu ruwan sha inda ake wahalar ruwa, ku ce Allah ya kai ladan sadakatun jariya ga iyayenku da suka riga mu. Wato za su yi farin ciki da wannan sadaka taku a cikin kaburburansu. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Wasu bayan Allah su uku sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 3,000, suna so a sa su a cikin addu'a. Ina ji wannan majalisar gajiyayyu ta wajen nan ce ta su Sheikh Saleh.
Ya tura wani miliyan, amma ce ka faɗi sunansa. A ce wani bawa Allah yanzu ya tura a wa iyayensa addu'a.
Wannan 3,000 na akwai wata majalisar gajiyayyu a waje ta su Malam Saleh, Sheikh Saleh.
Eh, na gane su.
To daga wannan majalisar ne, su uku ne kuwa kawo naira 1,000. Wannan ya nuna har yanzu ba su gaji ba. Allah ya musu albarka, Allah ya duke su albarka, Allah ya zuriya su albarka.
Amin. Fulanin.
Wani bawan Allah ya ce kara faɗi sunan shi, kara me? A faɗi sunan shi, amma idan ɗan kalli ta nan haka yakan ɗan hango shi, amma dai ba za a faɗi sunan shi ba. Ya yanzu nan ya bai wa marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. To Allah ya san shi, to Allah ya masa albarka. Ne ma na san shi, Allah ya masa albarka. Digima ya san shi, Allah ya albarka. Allah rama ma ya san shi. To Allah ya wa zuriya albarka, Allah ya wa iyaye albarka, Allah ya ƙara jagoranci. To yanzu alƙalamin marayu zai canja kenan.
Gudunmuwar da aka samu ta marayu ₦2,444,400. Akawun na marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Akawun Jaiz Bank shine banki. Account name shine JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Ku ta taimakon marayu, Allah ba zai daina taimakon ku ba. Ku tausaya wa marayu, Allah zai tausaya muku. Duk wanda yake so a aljanna firdausi, ga gidansa ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe taimakon marayu. Hanya mafi sauƙi da ake samun maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna kenan. Da annabi ya ce ana wa kafir yatim ka hataini wa ashara bi asbu'aihi as-sababa wal wusta wa farraja bainahuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna da shi da mai kula da maraya, annabi ce kamar wannan yatsu guda biyu, ya nuna yatsunsa guda biyu, yatsa ta tsakiya da yatsa manuniya. Ya nuna yatsu guda biyu, akwai wani yatsa tsakanin su? To haka ba gida tsakanin gidanka da gidan manzon Allah aljanna firdaus, in ji annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa muna cikin masu samun wannan garabasa. Kuma wallahi duk activities da muke yi a cikin na addini, bayan imaninmu da Allah, kalmar shahada, bayan rukunan musulunci da Allah ya wajabta mana, a aiki da muke yi, ba inda nake tsammace mana aljanna kamar taimakon marayun nan. Wallahi ta nan nafi hangen aljannar in Allah ya taimake mu mu same ta. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ku ta taimakon maraya, kada ku gajiya. Allah ba zai daina muku albarka ba, kuma ƴaƴanku ba za su wulaƙanta ba bayan rayuwarku, matuƙar kuna taimakon marayu. Ko Allah ya fushi, in ya ga ana tausayawa maraya sai Allah ya huce.
Allahu akbar.
Allah ka yaye mana musibin da muke fama da su saboda taimakon marayu da ake yi.
Amin.
Baƙi da suka halarci majalisar mu a yau, kamar kullum akwai Sanato Wadada Ahmad Aliyu da Singu Sanata, muna tare da shi a wannan wuri. Da Singu Sanata, you are highly welcome. Za ku gan shi ya sa fararen kaya daga sama haka kalkal, haka zuciyar take in Allah ya yarda. Akwai Alhaji Nasiru Haruna Gombe da tawagar shi. Ba gane ba, wani ne Alhaji Nasiru Haruna Gombe? Ɗan sasha.
Ƙaninmu ne. My younger brother ne, yana ina? Eh mana. Ya tashi mana. Ƙanina ne, yana ina?
A takbir.
Yawwa. Masha Allah.
Lalle lalle ɗan kasuwar ƙauye yana cin mutane Abuja da buguzu.
Masha Allah.
Kaga ɗan kasuwar ƙauye ya tara gura. Gani ne a waje na uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi. Mahaifiyar mu mu maza ta haife mu mu huɗu. Akwai Muhammad Salis, shi aka fara haihuwa, shi ɗan kasuwa ne, Allah ya masa rasuwa. Sai ni Muhammadu Kabir, ni ne na biyu, ni kuma sai na fito almajiri. To daga nan sai Muhammad Nasir, shi ne na uku, shi kuma sai fito ɗan kasuwa kamar yayanmu. Daga nan sai Muhammadu Muktar wanda yake biye, shi ma almajiri ne, limami ne, malami ne mai tafsiri, malami ne mai karantarwa, da ga muktasar zuwa ƙasa ba littafin da baya karantarwa. Amma Allah madaukin sarki ya masa rasuwa. Shi ya samu gata, ya yi karatu a wajen mahaifinmu, shi a nan ya yi karatu. Ne kuma maluman izala ne suka karantar da ni, shi yasa na fi shi dan zafi zafi haka nan. To Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Eh, ba shakka na ga mutanen Gombe suna nan, na kan hangi Alhaji Idris kusa da shi, ga wani dan uwa nan, ga kawu Idi duk kusa da shi. Na dai fahimci duka mutanen ƙauye sun hallara. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Eh, shi kuma ya jagora mutanen ƙauye wai da tawagarsa.
Masha Allah.
Ana raba a wata da guda, ana raba ina muka kwana.
To Fulani sun karu a majalisin kenan.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل.
Na'am.
قاتلهم الله، أنى يؤفكون.
Allah madaukin sarki ce wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah. A wata qira'a wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Ba su kyauta ba. Allah yana da ɗa? Allah bai da ɗa. Wa qalatil nasara, haka su ma nasara suka ce Almasihu ibn Allah. Masihu dan Allah ne. Su ba abin da suka faɗa kenan. Allah ya ce wannan magana ce kawai da suka faɗe ta bi afwahihim, da bakunansu.
Na'am.
Allah ya ce yudahi'una, suna kwaikwayar ƙaunar lazina kafaru min qablu, maganan kafirai da suka kafirta kamun su, su ne kafiran Larabawa da su ma suka ce mala'iku ‘ya'ya ne na Allah kuma mata ne, ‘ya'ya ne na Allah, ‘ya'ya mata.
Na'am.
Shine yudahi'una ƙaunar lazina kafaru min qablu. Allah ya ce qatalahumullah, Allah ya tsine musu albarka in ji Allah. Allah ya ce anna yufakun, ta yaya ake karkatar da su suke barin gaskiya? Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi Uzairu ya kasance a cikin Bani Isra'il. Uzair, me yasa Yahudawa suka ce dan Allah ne? Malamai sun yi maganganu guda biyu. Magana ta farko shine lokacin da Yahudawa suka kashe annabawan Allah, ba waɗanda suka kashe annabawan Allah kamar Yahudawa, mafiya sharrin halitta Ubangiji kenan. Sun yi wa annabawa kisan gilla, sun yi ta'addanci a bayan ƙasa. Ƙarshe Allah ya fushi da su, ya turo musu Buktu Nasar. Buktu Nasar sai da ya tara dala ta gawawwakin Yahudawa. Baitul Maqdis da ya shiga, ba irin kisan da baya wurin ba, sai da ya zama garin an ruguza shi gaba ɗaya. Duk juji da ka gani gawawwaki ne na Yahudawa, duk kwalbati da ka gani jinin Yahudawa da yake gudana. Ya banka wa garin wuta, ya ruguza garin gaba ɗayan shi. Attaura aka rinka ƙona ta. Wannan yasa malaman Yahudawa suka tona rami suka binne Attaura, suka ɓoye kofi na Attaura, domin ba haka ba za a rasa kofin Attaura a duniya.
Na'am.
Waɗanda suka binne kofin su ma aka kashe su. Wannan yasa aka wayi gari Yahudawa Attauran ma ba su da ita. To sai aka samu wani mutumin kirki a cikin su wanda ake ce masa Uzairu. Sai ya fita ya rinka yawo a duniya, yana neman waɗanda suka saura a maluman Yahudawa da ba kashe ba, waɗanda suke da ilimin Attaura. To a nan ne sai ya haɗu da mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya ce masa, ina za ka je? Ya gan shi a siffa ta mutum. Ya ce neman ilimi zan je. Ya ce to zo in karantar da kai. Sai ya karantar da shi Attaura har sai da ya haddace Attaura. Sai da ya haddace Sai da ya haddace Attaura.
At-Taura.
To bayan ya haddace Attaura, daga nan ya dawo ya rinka karantawa Yahudawa Attaura. Ya ce musu ya haddace Attaura. Aka ce a kawo takardu a gani ya rubuta. Aka kawo takardu ya rubuta. Cikin taimakon Allah sai aka gano inda aka binne asalin kwafi na Attaura. Sai aka ga yadda ya rubuta Attauran haka take a original copy nata, babu inda ya bata. Suka ce mutum ya haddace Attaura gaba ɗayanta, to wannan dan Allah ne. In ba dan Allah ba, babu wanda ya sai me ya haddace Attaura. Saboda duk duniya waɗanda suka haddace Attaura a duniya gaba ɗaya, mutum na farko shine Annabi Musa.
Na'am.
Mutum na biyu shine Harun, ɗan wawa?
Annabi Musa.
Ɗan wa Annabi Musa, shi ma annabin Allah ne, Annabi Harun.
To mutum na uku da ya haddace Attaura shine Uzairu. To bisa wannan Yahuda suka ce to wannan ɗan Allah ne, in ba ɗan Allah ba wa zai iya haddacewa? To mu yanzu mutum ne suka haddace Alƙur'ani mai girma, banda Allah babu wanda ya san iyakarsu. Cikin mutane matasa da ke zaune ana suna sauran tafsirin nan kawai, Allah kaɗai san mahaddatan Alƙur'ani guda nawa ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba sai ka zo high table ba, Allah kaɗai san adadin su. Maza sun haddace, mata sun haddace, yara sun haddace, tsofaffi sun haddace, budurwa ta haddace, bazawara ta haddace. Saboda Allah ya sauƙaƙe littafin a haddace shi. Ba da haka ba zai iya haddatuwa ba. Akwai wani alarama a Kano, mun kun gaisa sai ce kai ma alarama ne? In ka ce a, sai ce ƙyale ka kai. Kusan me yasa yake faɗin wannan magana? Babansa alarama ne, ya fito gidan karatu, amma shi kuma sai zama wowo dan malam kaki halin malam, kashin guguri da faɗuwa da nadewa. Aka yi aka yi karatu ya ƙi, sai malamin ya ɗauke shi ya kai shi wajen wani abokin shi alarama a Borno, ya ce wannan yaron ban so in ƙara ganin shi sai ya haddace Qur'ani. An guburo ya ce ai ba matsala, ƴaƴan wasu ma mun dura musu balle ƴaƴan mu. Aka samu ɗaki aka sa turke da sarƙa aka ɗaure shi a ciki, in zai zaga gaban ɗaki nan a ciki self content. Aka ce ba zai fita ɗakin ba sai ya haddace Alƙur'ani ga allo. Ya yi zuciya, ya yi yajin aikin cin abinci, ya yi yajin aikin magana, ƙarshe dai gane ba sarki sai Allah. Ya ce a kawo allo. Ya gane ba ka ba zai mutu a ɗakin. Ya yi farfaro, ya yi babbaku, ya yi jajaye da koraye, ya shiga tilawa. Ina tabbatar muku ba a kwance shi ba sai da ya alaramomi suka zo aka zagaye shi, ya ɗauko tilawa tun daga Bakara hannasi tiriyan tiriyan kamar sabon makishin Suzuki akan sabuwar kwalta. Bai taka burki ba sai da zo minar jannati wan nasi. Alaramomi suka ce Allahu akbar, wannan ta samu. A lokacin aka kwance shi, ya fito waje karo na farko da rana ta haska kansa tun da ya shiga ɗakin. Ya yi miƙa, ya shafa inda sarƙa ta masa kanta a ƙafa. Aka ɗauko shi aka dawo da shi Kano. To da ka zo kun gaisa sai ce kai ma ana rama ne? In ka ce a, ya ce billahi lazi ƙyale ka kai. Me yasa ake faɗi wannan magana? Shi da ba a ƙyale shi ba. Ya haddace ko bai haddace ba? Ya haddace. Shi da ba a ƙyale shi ba. To Allah ne ya sauƙaƙe Ƙur'ani ake haddacewa. Aka ɗabi ɗalibai 30, maza 15, mata 15. Ɗalibai wajen 20 da wani abu sun haddace Ƙur'ani a cikin wayannan guda 30 ne. Aka sake zuba wasu ɗaliban wajen guda 70, 60 da wani abu sun haddace. 95% nasu sun haddace Alƙur'ani mai girma. Bayan wannan muka je Lau, muka gwada ɗalibi 33 dukkansu sun haddace Alƙur'ani mai girma. Yanzu haka a Kaduna mun zuba guda 100 a Kaduna. Kwanan nan mun je mun kai musu ziyara tare da shugaba. Mun samu sun haddace yanzu ya haura izu 20. Su kan muna ganin Allah ya da ba za ma su cika shekara ba za su hada haddan Alƙur'ani gaba ɗayan shi. Yanzu haka akwai waɗanda muka zuba a Malam Madori a jihar Jigawa. Kwanaki mun kai musu ziyara, mun samu lokacin sun haddace izu 20. Yanzu in Allah ya da haddace ta doshi izu 40. Shekara ɗaya. Ya muke yi? Yaron da ya gama firamare kamin ya wuce sakandare, kamar NYSC firamare zai yi shekara ɗaya sai haddace Ƙur'ani izu 60 sai ya wuce sakandare. Yaron da ya gama sakandare zai wuce university. Sau da dama akwai wani zaman banza na shekara ɗaya da suke na jiran result. A wannan shekara ɗayan sai yaro shiga program ɗin. Wallahi a shekara ɗayan nan zai haɗa Ƙur'ani mai girma izo 60 a kan shi. In ya haddace sannan ya yi me? Sannan ya wuce university. Kuma duka ɗaliban da suke wannan program ɗin da muka bincika a jami'o'in da suka je karatu, they are the best student a jami'o'in da suka je karatu. Saboda ƙwaƙwalwar Ƙur'ani ya riga ya buɗe ƙwaƙwalwar.
Da an kawo hand out a awa 1 sai haddace na semester ɗaya, babu abin da ya dame shi. Yayin da sauran ɗalibai ke leƙe-leƙe, shi ya haddace abun, kawai zai riƙa zubowa ne kawai kamar ana ruwan sama. Allah mun gode maka da ka sauƙaƙe mana hadda Alƙur'ani mai girma. Wannan Allah ne ya ga dama ya sauƙaƙe wa me? Ya sauƙaƙe wa wannan al'ummar.
Na'am.
Najeriya kuma na daga ƙasashen da suka fi ko'ina a duniya yawan mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Allah mun gode maka. Allah ka ƙara mana yawan mahaddatan Alƙur'ani mai girma a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya.
Amin.
To sai suka ce dan Allah ne. Wasu malamai suka ce shine wanda Alƙur'ani ya ba da labarin sa a suratul Baqara. Aw kallazi marra ala qaryatin.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Sai aka gaga.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Na'am.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس. وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce aw kallazi marra ala qaryatin, ko kuma ka ba su labarin wannan wanda ya bi ta wata alƙarya. Malamai suka ce ta ce Baitul Maqdis. A lokacin da ƙayaninsu ya rusa ta gaba ɗaya. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, tana durƙushe akan tushenta.
Ko Bukhtun Nasar.
Buktu Nasar. Lokacin Buktu Nasar ya ruguza ta. Me yake faruwa? Ƙala sai ce anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Ta yaya Allah zai rayar da wannan alƙaryar bayan yadda ta mutu, ta rushe, ta ruguje? Yana mamaki. Fa mata hullahu, sai Allah ya ce to faɗi ka mutu a wurin. Kawai sai faɗi ya mutu. Yana nan a wurin a mace. Allah ya hana ƙasa ta ci naman shi. Gagawar Allah ya hana komai ya same ta. Mi'ata amin, shekara 100. Bayan shekara 100 sun ba'asa, sannan sai Allah ya sake ta da shi. Na faɗa muku lokacin da aka yi ruwa a Madina ya ci Uhudu, shekara ta 40 bayan hijira, ruwa ya tona makabartar Uhudu. Mutanen Madina aka je ana ta ceton gawakin sahabbai da ke wurin. An samu gawar Amr bin Jamuh. A lokacin gawar shekara ta 40 da wani abu, amma idan ka gan shi zaka ɗauka bai kai awa ɗaya da mutuwa ba. In ka kalli fuskar sa murmushi yake. Da aka taɓa jikinsa gawar ko hucewa ba ta yi ba, shekara 40 da wani abu Allah ya tsara gawar saboda tauhidi da aƙida. Wannan ya mutu shekara 100, Allah ya hana ƙasa ta ci naman gawar. To sun ba asa sai Allah ya tada shi. Kawai sai ga ya tashi ya miƙa, ya ce kada har bacci ya ɗan ɗauke ni a wannan wurin. Ƙala sai aka ce masa kam labista, tsawon wani lokaci ka kwanta a nan? Ƙala sai ce labistu yawman, ya ce ina jin dai a nan na yi ne. Bai san shekarar sa nawa? Shekarar sa 100. Dai duba sai ga rana bata faɗi ba, kuma da hantsi ya fito. Sai ya ce au ba yau, ya ce ban dai yi ne ba, amma dai na zauna a nan wani ɓangare na yini. Ya ɗauka ranar nan da ya bata faɗi ba, ya ɗauka ranar da ran da ya fito ɗin da ita ce. Bai san shekara 100 ake magana ba. Ya ce labistu yawman aw ba'd yawm. Ƙala sai aka ce da shi bal labista mi'ata amin, shekara ka 100 a nan. 100? Shekara 100 ba. Ya tsaya yana kalle kalle. Sai Allah ya ce masa to fanzur ila ta'amika Wa sharabika lam yatasanna. Ba shi zai baka mamaki ba, ai ka tafi da guzurin abinci. To duba abincin naka da abin shan naka, shi ma na tsare shi, inji Allah, shekara 100 bai lalace ba.
Allah.
Malamai suka ce ya zo da ɓaure ne, ‘ya'yan ɓaure, ma'ana fruit ya zo da su. Kamar mu ce ya zo da gwaiba.
Na'am.
An san gwaiba ko? Mu ɗauka ita ya zo da ita. Da tsumi nabis, shi ne abin shan nashi. Mu ɗauka ya zo da zobo ko ya zo da kunun aya da gwaiba. Ya ɗauko gwaiba ya kalle ta, lafiya ƙalau, shekara ta 100 ba ta rube ba. Ya sa a baki ya ɓantara, shekara 100 ba ta yi tsami ba. Ya ɗauko zoɓonsa ko kunun aya, shekara 100, ya kurɓa, ya haɗe, ya ji lafiya ƙalau kamar yanzu yanzu da aka yi shi. Allah ya tsare abincin, ya tsare abin sha ɗin. Shi ne fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Ya hankalinsa zai kama shekara 100 yayi? Ba zai yi ba. Sai Allah ya ce to amma dakata, wanzur ila himarika, duba jakinka, wali naj'alaka ayatan linnas, muna so mu saka ka zama aya ga mutane. Yana dubawa sai ya ga jaki kan ashe ya mutu, ya riddige, ya zama ƙasa, sai fararen ƙasusuwa na jakin waɗanda ba su ƙara su zama ƙasa ba su kare da wurin. Sai Allah ya ce to wanzur ilal izami, kalli ƙasusuwan jakin nan, kaifa nunshizuha, yadda za mu motsa su, in ji Allah, mu sake haɗa jakin, mu yi skeletal nashi, summa naksuha lahama, sannan mu lulluɓe shi da nama ya zama jaki. Ba kana faɗin ya Allah zai tayar da wanda ya mutu ba? To bari a yi practically a gaban ka kana kallo. Kalli kasusuwan jakin. Kawai sai kura kasusuwan jaki ido. Kawai sai ga wannan kashi ƙasa na motsi, wannan kashi ya bullo daga cikin ƙasa, wannan ya taso, wannan ya taso, ƙashin gwiwa, ƙasusuwan haƙarƙari, ƙashin wuya, menene. Kame ai haka ga ƙwarangwal ɗin jaki a gaban shi. Naman da ya zama ƙasa, ƙasar ta sake rikidewa ya koma nama, kayan ciki da hanji da hanta da saifa da jeka da shi da tumbi da duk aka dora su. Nama ya sake dawa ya lulluɓe, fatar jaki ta sake tasowa ta lulluɓe jakin, yana kallo sai ka ce a talabijin. Gashin jaki ya dawo, kamin ai haka ga jakinsa, ya san jakinsa ne a tsaye a gabansa, amma jakin ba rai. Allah ya ce a hura wa jaki rai. Mala'ika ya hura wa jaki rai, rai ya shiga cikin jaki, jaki ya harba kafa, ya yi kuka a gaban shi. Ga jaki ya tashi. Falamma ta bayyana lahu, yayin da ya ga wannan da idanun shi, kala sai ya ce, bari ku ji abin da ya faɗa. Ya ce a alamu, yanzu duk duniya na fi kowa sani Allah la ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Da Allah huwa alamu, kowa shine alamu ba. A duniya akwai wanda ya ga kudura da ƙarfin iko da Allah kamar shi? Babu wanda ya gani. Yasa ya ce a alamu, na fi kowa sani.
Na'am.
Anna Allah ala kulli shay'in qadir. To daga yanzu kuma ai tafiya ta yake, Uzairu sai ya koma gida. Sai kamo hanya ya dawo gida. Kamar garin ku kai tafiya shekara 100 sannan ka dawo. Za ka iya gane garin ka dawo? Komai za ka ga ya canza. Haka ya zama komai ya canza. Da ƙyar yana tambaya har ya samu wata tsohuwa, aka yi kwatanta masa inda gidansa yake. Ya zo gidan, komai ya canza wurin. Su wane ne, su wane ne, su mun mutu, an haifi wasu shekara 100. Duniya ta canza, ƙarni guda ya tafi. Aka ce kai ne wa? Ya ce ni ne Uzairu. Malamai suka ce sanda zai tafi akwai ɗansa ƙarami da aka haifa ba a suna ba sanda ya wannan tafiyar. Aka zo da ɗan dattijo tukub tukub, shekararsa 100, yana dogara sanda, ya zo ga babansa ya zo, shi ko baban gashi matashi. Wai babbar ba ne. Aka zo aka tambaye shi wai da kai da ɗanka ari kan waye girme wani? Ya ce ba na ta shi hankali. Ari da ni na haife ta zuwa na tambaya dawa ta girme wani.
Aka ce to ba matsala, dama magana mutuwa ne da kai da shi, wanda ya girme wani ya fi tsufa ya fi daɗewa, to shi mala'ika mutuwa zai ɗauka. Ya ce yi to dan haihuwa dai kan ni ne na haifi Ari, amma ita wani da kuna ganin ta dan ta daɗe sosai ba. To ina gani da amaru murmura zai ce ana ta girme shi. To ai kaga da yana da hujja. Wani ɗa da ya girme babansa, da Uzairu ko ya girme wa? Ya girme baban shi. Shi wajen shi duk yayi shekaru a kwance yana bacci. Da aka tashi ko ba loda masa shekaru ba, ya tashi garo kamar yadda ya kwanta. Shi kuma yana wajen shekararsa 100. Ai nan take aka rinka nemo dattawa malamai, aka je aka rinka nemo su. Ya za mu gane kai ne Uzairu? Ya ce a tafiyar nan da na yi Allah ya sauƙaƙe min na haddace Attaura. Aka ce to ya matsala ta warware, kofin Attaura da ya ɓata ake ta nema ya an gano shi. Bismillah, zo karanto mana Attaura. Ya riƙa karanta tun daga aya ta farko, aya ta biyu, a sura ta farko, aya ta uku, ana duba original copy na Attaura har sai da aka zo shafi na ƙarshe ba a samu inda ya bata ba. Ya kawo Attaura da ka. Suka ce mutum ya kawo Attaura da ka, to wannan ɗan Allah ne. Shine wa qalatul yahudu Uzair ibn Allah. Wa qalatul nasara, su kuma nasara kiristoci suka ce Almasihu ibn Allah, masihu dan Allah ne. Kalmar masihu kalma ce ta larabci. Me take nufi? Ita ce zufa da ke sauko maka a kumatu, zufa da take gangaro maka a kumatu, ita ake cewa almasih. Saboda yawanci wannan zufar in tana gangaro maka ba za ka yi haƙuri ba, sai ka yi ne, sai ka shafe ta. Shi yasa ake ce masa da ake kiranta da almasih a larabci.
Na'am.
To amma shi Annabi Isa an kira shi da Almasihu. Dama su biyu aka kira da Almasihu. Na farko shi ne Annabi Isa, shi an kira shi da Almasihu da annahu mamsuhun bil baraka, saboda Allah ya shafe shi da albarka. Shi yasa ake ce masa me? Almasihu. Shi yasa ya ce ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Shi duk inda yake albarka ce a wurin Annabi Isa alaihi salam. Duk inda ya sauka to albarka za ta sauka a wurin. Mutum na biyu da ake cewa Almasihu shine Dujal. Shine wa?
Dujal.
Dujal. Shi yasa ake ce masa mai Masihu Dajjal. Shi ko me yasa ake ce masa masihu? Li'annahu wato mamsuhi ainul yusra. Shi kuma idanunsa na hagu a me yake? Idonsa da ya shafe da ido da yake gani, ko na hagu ko na dama, ɗaya daga cikinsu an shafe, ɗaya yana mai, ɗaya yana gani. Shi yasa aka kira shi da Masihu Dajjal. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da yayi kama da mala'ika Jibril, shi ne ake cewa Dihiyatul Kalbi.
Na'am.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taɓa ganin wanda ya kama da mala'ika Jibril kamar Dihiyatul Kalbi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya Rasulullah, na kama da mala'ika Jibril. Annabi ce kun yi kama. Sai masha Allah tabarakallah. To akwai kuma sahabin da shi kuma ya kama da Dujal.
Subhanallah.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin Dujal, sai ya ce ban ga wanda ya kama da shi ba kamar Ibnu Qudani. Akwai wanda ce masa Abdul Uzza Ibnu Qudani. Ibnu Qudani ya ce ya Rasulullah, ne kama da Dujal. Annabi ya ce ƙwarai kai kama da Dujal. Ya ce to fa an samu akasi. Ya ce wa hal yadurruni shibhu ya Rasulullah, kama da nai da shi za ta cutar da ni ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bal anta muslimun wa huwa kafir. Kai musulmi ne, shi kafiri ne, saboda haka dan kai kama da shi ba zai cutar da kai ba.
Na'am.
An gane wannan? Saboda haka kar ka damu da an ce ba kai kama da Obasanjo. Anta muslimun wa huwa kafir.
Na'am.
Kai ranka ya bashi da an ce kai kama da Ojukwu. Anta muslimu wa huwa kafir, kai ka tada hankalinka.
Na'am.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Me yasa suka ce Annabi Isa dan Allah ne? Shine abin da ya faru. Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, ta fita daga mutanenta, ta bar masallaci. Wasu malamai sun ce janaba, abin nan, haila ta yi ɗauke, za ta je ta yi wankan haila, saboda hailanta ya yi ne ya ɗauke. Wasu malamai suka ce a tufafinta za ta je ta wanke. To amma dai koma menene, ta fita ta bar mutane, kuma ta gefen gabar ta fita. Allah ya ce: واذكر في الكتاب
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Allah ya ce ka ambata musu labari a cikin wannan Alƙur'ani mai girma. Labarin wa? Labarin Maryam, yayin da ta zakuɗa ta fita daga cikin mutanenta, مكانا شرقيا, sai ta yi gefen gabas. Wannan ne sa Kiristoci ke girmama gabas. Duk inda coci take, ina take kallo? Gabas take kallo, kamar yadda masallaci ke kallon gabas. Saboda Maryam da ta fita, ta ina ta fita? Ta gefen gabar. Shi yasa ba abin da ke da daɗin maidawa masallaci kamar coci. In an zo mai da masallaci coci, ba a shan wahala. Dama ina take kallo? Gabar. Bencinan kawai ake kwashewa da tebura tebura da yan gumakan da ke ciki, sai a ɗan samu wani, sai a ɗan bula, sai a ce to kai ne matsaya daga nan guri, jama'a daidaita sahu, shi kenan. Sai Allah ya ce ga gaba da raba.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Ga alama abin da take so ta yi, tana so ta tana neman privacy inda mutane ba za su ganta ba. Shi yasa Allah ya ce فاتخذت من دونهم حجابا, ta riƙe shamaki tsakaninta da mutanenta. Daga inda take sai da ta tabbatar daga wurin ba a hangenta, ba mai ganin ta. Allah ya ce mun ko فأرسلنا إليها روحنا, sai muka aika mata mala'ika Jibril, in ji Allah. Amma Jibril bai je a cikin siffar mala'ika ba. فتمثل لها, sai ya rikide ya canja kama, ya koma بشرا, namiji, saurayi, سويا, kyakkyawa, mai cikakken halitta. Kawai sai ta wani kyakkyawan saurayi ya zo yana so ya magana da ita. Me ta ce masa a wannan lokaci?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Ƙara sai ta ce إني أعوذ بالرحمن منك, lalle ni ina neman tsari a wajen Allah mai rahama daga gare ka, إن كنت تقيا, in dai kai mai tsoron Allah ne, bai kamata ka zo ka keɓance da ni ka ce kana so kai magana da ni ba. Wannan ya nuna ya mai tarbiyya ba kowane saurayi ne zai block ɗinta a hanya ta saurare shi ba. In sakare ta shine kowa ma ka je gidan ya, wai ka je gidan mutum ka samu wai samari sama da 20, wai duk yasa aka zo a hira, ga wani tsaye a can, wani a tsugune, wai ana layi minti 30 30. In wannan ya gama, wancan ya karɓa. Shi kuma da yake sakarai da uban, wai ya shigo daɗi yake ji, kai fa ni ma wajen ta sallar na zo, Allah sarki, kai fa baba ni ma ita nake jira, Allah sarki, kai fa. Wai sai ji daɗi a ransa, ya ce wallahi yarinyar nan farin jini ne da ita, kullum ƙofar gidan da kafa ba ta ɗaukewa. Ce to in kin gama ki kulle gidan ko? Wai yarsa ce za ta kulle gidan, wai shi zai shiga ya kwanta, ya bata da gayu a ƙofar gida. Sauna kira mana sha sha sha. Da haka aka ta lalata 'yan mata. Wai shi ya ga gaye ya gaida shi da ladabi. Yau ba ka san wa ake cewa gaye ba. Gaye is very dangerous. In ba ka san waye gaye ba, go and ask please. Je ka tambaya baka labarin waye gaye. Wannan natsuwar ta gaye hatsari shi. Dan wuyu ya fi kowa natsuwa a duniya, saboda suna sa shi yana thinking. Za ga mutum ya yi shiru kamar da mintin da mala'ika Jibrilu saboda natsuwa. Kuma billahi ne criminal ne. Kana shiga cikin gida za a canza fira ta koma no gap. Daga nan ko ba sai an faɗa maka me zai biyo baya ba. Duk ya lagu da yarka kamin abin nan. Ina ba ta san addini ba. Yanzu yan mata hana zauren babansu ake zina da su. Akwai irin zaure mai duhu ba wutar lantarki ɗin nan. Kawai gayi saboda ya koro har da shi da wandansa. Da ya jefar, akwai wani bunsuru yana bacci a cikin zauren. Da tsatsai hau kansa sai wannan ya faɗa kan bunsuru. Bunsuru ba wa Allah yana kwance juna abu ya faɗa ɗaukar fa sai cikin gida da gudu. Mata suna zance ga bunsuru da wando shi har da bel a jiki. Daga ina ya samo shi? Ku kama, ku kama. Ashe gaye ita ba shi ya iya gudu ba wando da gare sha. Amma ku ga Maryam da Ya zo zai tare ta, ta ce masa inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Mai tarbiyya ce. Allah ka sa ya musu zama masu tarbiyya. To me ya faru a wannan lokaci?
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Kala sai ya ce ke saurara, inda ma ana rasulun rabbiki, ni ba mutum ba ne, mala'ika ne. Mala'ika shi ƙwarai mala'ika ne. To me ke tafe da kai? Ubangiji ki ne ya aiko da wajen ki. Wani sako ya kawo ka? Yace li ahaba laki gulaman zakiya, dai in baki da dan kuma tsarkakake. Tace ni dai ƙwarai ke. Me tace a wannan lokaci ana rama?
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Ƙala ta ce anna yakunu li gulamun, ta kaka zan samu da, walam yamsasni basharun, alhali ban taɓa yin aure ba balle miji na ya shafe ni, walam aku bagiya, ni kuma ba karuwa ba balle in je in yi zina in samu da. Ai ba a samun da sai hanya biyu, ko dai miji na aure ko ko a fito waje ayi ne ayi zina.
نعم.
To ko dai babu, ni ban da miji da ne kwanci aure da shi, ni ko ban taɓa zina ba, yaya za a yi in samu ɗa? Yaya za a yi haka? How? Me ya ce mata?
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Qala sai ce da ita kazalika qala rabbuki, haka ubangijin ke faɗa. Shi kuma Allah ya bai faɗa haka za a yi. Kuma Allah ya ce in ga miki huwa alayya hayyin, wannan mai sauƙi ne a wajena in baki ɗa ba tare da namiji ya taɓa kwanciya da ke ba. Allah ce mai sauƙi ne ni wannan a wajena, huwa alayya hayyin. Kamar an tambaya Allah me yasa zaka yi haka? Allah ya ce wani naj'alahu ayatan. Ta tsaya ta yi shiru tana waige waige, ɗa ba miji. Yace ke wa kana amran maqdiya, wannan lamarin Allah ya riga ya hukunta, ko kin yadda ko bake da ba an gama tulat tikrawan zahir iskata, an riga an gama, amran maqdiya kenan. Malamai suka ce sai ya hura iska a jikin rigarta, ya hura mata iska, hura wannan da a wuyan rigarta, shi ya hura mata cikin wata 9. Shi annabi yasa ba wai cikin wata da ya fara wai yana girma wata 2 murkusu su yana karawa ana haka, a da aka tashi huro shi cikin wata 9 aka hura a lokaci ɗaya, daga hurawa sai na guda. Sai Allah ya ce ga gaba.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Fa hamalatu ay fa ahassat bil hamli, nan take kawai sai ta ji cikin wata 9, kawai ta ji ciki tattare da ita. Za ta dawo gida? A ai sai ta ƙara nausawa makanan kasiya ke, ta ƙara nesa da inda ta fito. Me ya faru da rama?
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Allah ya ce fa ja'a al makhadu ila jiz'in nakhlati, sai naƙuda ta tilasta ta har ta zo zuwa ga wani kututturen dabino. Domin fili ja'a asali wato fili ne madi sulasi ko, amma lazim ne ba muta'addi ba, bai buƙatar maf'ulun bihi.
نعم.
To ƙa'ida ce ta Larabawa, idan aka samu fi'ili madi sulasi lazim, idan aka sa alhanza a farkonsa ko aka sa shadda a harafinsa na tsakiya, suka ce ta'adda li wahidin in kana laziman wa ta'adda li isnaini in kana muta'addiyan li wahidin. Idan da lazim ne to yanzu zai yi ƙarfi da zai yi ta'addi akan maf'ulun bihi guda ɗaya. Idan da ma yana ta'addi akan maf'ulun bihi guda ɗaya, zai ƙara ƙarfi ya zama bulldozer, ya yi ta'addi akan maf'ulun bihi guda nawa? Biyu. Wani zai ce ban gane ba, kar ka damu, da ba saboda kai na faɗa ba, ɗaliban ilimi ne wanda ya shafa.
نعم.
To shi yasa aka ce fa aja'a, wato al-makhadu shine fa'ilin, ita din ita ce maf'ulun bihi, wato naƙudan ita ce al-makhadu ta tilasta ta ta zo da ita har ta nemi kututturan dabino da ta yi ta dafa, ta ce ya laita ni ya kai tona, ta gane haihuwa ta zo gadan gadan.
نعم.
Mitu qabla haza, ina ma a ce na mutu kamin wannan abun kunya ya faru, wa kuntu nasiyan mansiya, in zama an ma manta da ni a cikin tarihi gaba ɗaya.
Me ya faru a wannan lokaci, Allah ramma?
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
To yanzu an riga an haihu jaririn. Jaririn nan take fada da har sai kira uwar. Yanzu aka haife shi, yanzu ya fara magana. Alqur'ani mai girma, mu'jizar da miracle da Annabi Isa ya fara nunawa a Qur'ani mai girma shine yayi magana yana jariri. Amma a Bible, miracle da Annabi Isa ya fara nuna a Bible shine an je party, giya ta ƙare, kuma ba a gama party ba, aka rasa yadda za a yi. Shine Annabi Musa ya yi mu'jiza, wasu salka-salka na ruwa duk suka rikide, da wasu tuluna na ruwa, duk ruwan ya rikide ya koma giya. Aka sha giyar kuma aka ji ba taɓa jin giya mai ɗanɗano kamar wannan giyar ba. Ita ce mu'jizar da ya fara nunawa a duniya. Da Allah, da Qur'ani da Bible, wanda ya fi girmama Annabi Isa? Qur'ani mai girma. Me ya ce uwar? Allah ta hazani, kar ki bakin ciki yake mahaifiyata. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Yanzu a fara da abin da fi muhimmanci. Abin da fi muhimmanci da ke haihuwa a daji ba ruwa, kina da buƙatar ruwa. To ga ruwa nan yana bulbulwa ƙarƙashin ki, duk ruwa da ke sai ta wani marmarar ruwa mai kyau mai zaki yana bulbulwa, Allah ya bulbulan mata da shi.
نعم.
Bayan haka ba.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakala, wannan kututturen dabino girgiza shi. Tana girgiza kai sai ta ga ya fara girma. Kanta ankara ya girma, ya zama dabino, ya yi ganye, ya yi fure, ya yi huda, ya yi ‘ya'ya, ‘ya'yan suka girma suka nuna, suna koraye suka koma jajawur, nunannun ‘ya'yan suka zubo a gabanta a wannan lokaci. Tana kallo da idonta. Sai aka kaga.
فكلي واشربي وقري عينا.
Ya ce to mai jego abu biyu take buƙata: fa kuli, ki ci, ga dabino kin samu, washrabi, ki sha, ga ruwa kin samu ko, wa qarri aina, ki kwantar da hankali. Kenan mai jego me take buƙata? Kuli washrabi. Mu ba abin da muke ba mai jego ba kenan. Mu mota guda za a sauke ta itace. Ƙarya nake? Da kaga ana sauke wa Alhaji fiko guda ta itace, Alhaji lafiya? Ya ce sahura watan ta ya kama, ta kusa ta sauka. Wai fiko guda ta itace duk ta za a babbaka. Kujerar da za ta zauna sai an kara jikin wuta. Kaga yarinya malam tana zama tana mutsu mutsu, ana ke zaki dan ya zauna da bas. A samu ta tsohuwa mara tausayi malam, a je a ɗora ruwan zafi a rinka banka masa wuta tun da asuba. Ana iya ruwan sun tafasa, tana ku ba su sai sun jiyo sau uku. Kusan bidiya ta samu gidan zama har sunnoni da musahabai ake mata. Kunun kanwa potassium mai zafi a sa mai yaji a gauraya, a ce kafa kwankwada, yarinya tana tari tana sha, ana kwankwada lokaci ɗaya a babbake yarinya ta baki kirin malam. Duk duniya ba a yi wannan rashin hankali sai Afirka. Laraba suna yi, Turawa suna yi, duk duniya ba inda ake wannan sai Afirka. Afirka ma baƙaƙe, in ka je Cairo da sauran wurare ba yi. Baƙaƙen mata waje wajen mun nan Hausa Fulani. Ƙarya nake? Inyamurai suna wankan ruwan zafi? A je a kira wata inyamura ta yi kukuwa da mata kamar bata yi sama sama da mata ka ta buga da ƙasa ba, ko bata taɓa wanka da ruwan zafi ba. Abin da ake buƙata dan sa mata wasu antibiotics, abinci take buƙata. In gwaninta kake so, da cow tail, da cow leg, da crayfish, Da catfish, da catfish, abin da kake buƙata kenan.
Karamakallah. Da tuwon sama bita.
Da tuwon sama vitamin kubewa da pounded yam. Shayi a haɗa mata mai kauri, a juye gwangwanin rabin gwangwanin madara, shayi mai zafi, a yi overdose na Milo da Bournvita, a gauraya shi da kyar. Bayan ta ci gasassan kaza da gasassan hanta, kidney and liver, a gasa ruwa ta ɗiba ta danne da shayi mai kauri. You are just wasting your time. Kun haɗa ta da ruwan zafi, kun kwashe ɗan ƙaurinta kun cinye, ɗan ragonta da suna duk kun rabe, kun haɗa ta da itatuwa wai maganin jini. Ga maganin jini nan kun kwashe kun cinye na rashin imani. Allah ya ce kuli wa sharabi, kai ka ce faskare da itace.
Allahu akbar.
Wallahi zai kai wa matarka wannan ba sai an yi kwana 7 ba. A kwana 3 zai kai ta filin bol, za ta yi dukan ƙwallo. Kwana 3 in ta naushi ƙwallo za ta yi sama.
Lafiya kalau.
البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ya ce to yanzu matsalar ki shine an tambaye ki ina kika samo ni, ya zaki? Baki da matsala. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahada, in kin haɗu da wani akan hanya kuwa ba, duk wanda yake so ya san inda aka samo ni, ki ce mashi ya tambaye ni, ni zan gaya mai inda kika samo ni. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Sai aka ga gane rama.
فأتت به قومها تحمله.
Ai har ta wanke ɗanta, ta ɗauko shi, ta kama hanya, tana takawa da confidence, ta ci dibino, ta sha ruwa, tana ba da.
أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Ya ce uwar Haruna wajen ibada, ma kana abuki ba a sau'in, babanki ba mutumin banza ba ne, wa ma kana ubuki bagiya, uwarki ba karuwa ba, ya zaki je ke kuma ki zo da yaro da bai da uba?
فأشارت إليه.
Ta ce damuwar ku ina na samo shi? Eh, fashara ilaihi, ai bai an kalle mu tambaya shi, ku tambaye shi ya gaya muku inda na samo shi. Sai suka ce
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Kalu suka ce karki rena mana hankali, kaifa nukallimu man kana fil mahdi ya sabiya, ya za mu yi mai magana da jaririn da ke cikin Sai ya ƙara magana.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Sai ya ƙara magana.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Sai ya ƙara magana har yanzu.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Aha.
ذلك عيسى ابن مريم.
Wace magana? Wace magana?
ذلك عيسى ابن مريم.
Wace wannan bayani? Wace wannan bayani?
قول الحق الذي
Fihi yamtarun. Saboda Annabi Isa, Ubangiji ya san nan gaba za a ce masa Allah ko dan Allah. Maganar da ya fara faɗa shine qala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne.
نعم.
Wani abu sai Qur'ani mai girma. Buɗan bakin shi nan gaba Allah ya san za a faɗa ko? To bari ya kare abin tun farko, from day one. Abin da ya fara cewa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Atani likitaba, nan gaba Allah zai bani littafi. Wa ja'alani nabiyya, kuma zai mai da ni annabi. Daga nan ya ci gaba da jawabi. Duk suka ja da baya. Jariri yana magana a ganin goyo, kuma ga shi dama ba uba,